Labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da damina ta fara kankama, lokaci ne kuma na samun yawaitar fitsarin kwance. Don haka ne ma ƙwararrun likitocin ƙwaƙwalwa suka ce sun gano maganin fitsarin kwance kaifiyan ga waɗanda balaga ta cin musu kuma amalala bai tsaya ba. Hangen dala wai Hausawa suka ce ba shiga birni ba. Wani matashin tela da ke da kwastomomi a Fage ya yi jifan gafiyar ƙaidu bayan da wani mutum ya karɓe masa 'yan kuɗi da zimmar samar masa da aiki a ƙasar Faransa. Amma ƙarshe ya ajiye shi a sansanin 'yan gudun hijira. Yayin da kwanaki 7 suka rage wa Gwamna Ganduje a gidan gwamnati. Shin wai ina alkawarin da ya yi na sanya hannu kan waɗanda aka samu da kisan Hanifa? Bincike na nuna cewar wasu kusoshin gwamnatin Kano na daka wawasu akan wasu kadarori mallakar gwamnati. Kwajima da yadda aka kwashe wasu ɗirka-ɗirkan injina a asibitin Muhammad Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa. Wasu daga cikin labaran da muka yi muku tanadi kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke riƙe da stiyarin, sai ku sama addu'a don mu yi tuƙi cikin nutsuwa, ko da yake dai muna da lasisi.